Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Asim, kashi na 34. Me haka, Ummin Haiba? Kin ga, kula min da yaro don ban son jin kukansa sam. Ɗaukonsa ta ta soma jijjiga shi, a take ya shiru tare da komawa barcinsa. Harara sauke mata ta yamutse fes domin ta gano laifinta. Wato har yanzu ba kya son bawa yaron na abincinsa yadda ya kamata ko? Ina bashi mana. Ta amsa cikin fuskar shanu. To me yasa yanzu kika hana mashi? A titi muke, shi yasa. Shiru ya, amma sam bai gamsu da uzurinta ba. Gaskiyar Ami ce ta ce masa dole sai yana sanya mata idanu akan bawa Abrar nono saboda tana da rakin tsotso. Yaya, har yanzu fa barista bayan mu yake bi. Please ka tsaya mu ji ko me ke tafa da shi. Ba komai, gidan ummansa za shi, domin gidan nata yana ƙasar la domin gidan umman nasa gidan nata yana ƙasar layinmu. Oh, na zaci wani rashin mutuncin ya kuma ɓullowa. Haske na, dan Allah ki yafe masa, domin ya canja sosai. Duniya ta koya masa hankali, ko in ce mahaifinsa ya buɗe masa shafi daga cikin shafukan da makarantar duniya take ɗauke da shi. Ai tuni na yafe masa, sannan mai mahaifin nasa ya masa? Bari mu ƙarasa gida, zan baki labarin kamar yadda ya sanar min da bakinsa. Ok can. Suna isa bakin gate ɗinsu, barista Akil ya wuce su cikin yi musu hon. Asim ya maida masa. Suna shiga falon upstairs, Mira ta shimfiɗa Abrar a saman kushin ta nufi kicin. Bayan ta Asim ya bi, sam bata san ya biyo ta ba, sai dai jin an rungume ta tai. Ta zabura ya kuma kankame ta. Me kika tanadar min a daren yau? Ya ce da ita cikin raɗa. Shiru ta masa don ba ta da amsar tambayarsa, saboda ita sam bata shirya tarbarsa ba. Shirinki yana nufin komi naki a daren yau nawa ne kenan. In yi abin da na so na more ba wani shamaki. A'a fa, what do you mean da cewa a'a? Yadda yake sunsuna wuyarta zuwa bayan kunnenta ne ya hana ta magana. My dear, say something mana. Ni fa Allah ban shirya tarbarka yanzu ba. Iska ya hura mata cikin kunne, ta saki ajiyar zuciya babu shiri. Okay, tell me. Sai zuwa yaushe ne kika shirya tarbar nawa? Cikin cool voice ta ce sai nan da boy Abrar ya cika 5 months. What? Da hanzari ya jiyo da ita suka fuskanci juna. Da hanzari ya jiyo da ita suka fuskanci juna. Kallon da ke sauke mata ne jikinta yi sanyi. Hannu ta miƙe za ta dafa shi, ya buge hannun tare da juyawa ya fice a fusace. Da gudu ta cin masa ta riƙe shi gam. Kai alfaharin Mira, wasa fa nake maka. Shine zaka wani soma fushi daga dawowar mu? Shiru ya yana kallon ta, ta sakarwa gemun sa tana mai kuma cewa lokacin sallar isha'i ta yi, tafi masallaci, in ka dawo sai mai maganar cikin fahimta. Cikin ƙayataccen murmushi take maganar. Gyaɗa kan nasa ya nufi ƙofar fita yana mai cewa daga yau bana son irin wannan wasa, kuma ki haɗa min fruit salad kafin in dawo, saboda daga can zan wuce wurin Abdul, amma ba zan jima ba. Ok, an gama yallaɓai. Sai da ta tabbatar ya fice sannan ta koma cikin ɗan haɗa masa salad ɗin. Sai da ta soma ɗumama kazar da Ami ta gasa masa sannan ta haɗa masa fruit salad. Ta jefa ice ciki sai ta tafi don gabatar da sallah. Abrar ta ɗauka ta nufi bedroom. Kaya ta canza masa sannan ta tofe shi da addu'o'i. Sai ta shiga toilet, ruwan zafi ta shiga kamar yadda Ami ta sabar mata. Daga nan ta ɗauro alwala. Bayan ta idar da sallah sai ta nufi dressing mirror. Simple make-up ta zira nightwear milk color tare da yi wa jikinta barin turaruka. Falo ta fito ta zauna tana kisima yadda za su kwashe da shi, don ita kam da gaske take yi, bata shirya komawa turaka yanzu ba saboda gudun ɗaukar ciki ba tare da ta gama manta zafin naƙuda ba, ga kuma ƙaramin yaro. Da sallama ya shigo hannunsa ɗauke da leda. Amsawa ta ta iso ta amsa ledar, ya kamo kafaɗinta ya tsira wa ƙirjinta idanu. Zamewa ta ta nufi hanyar kicin. Baki ji ba. Tsayawa ta yi ba tare da ta jiyo ba. Saƙonki ne, in ji Asiya. Wai mama ce ta ce a baki. Cikin ɗan murmushi ta dawo ta zauna tana warware ledar. Fefa ta gani a sama ta ɗauka. Gumba ce mai kyau. Mama ta sa a yi maki. Ta ce lallai ki cinye sa akan lokaci saboda an sanya dabino da kwakwa ciki. Idan kika bari ta jima za ta lalace. Sai in ce a ci amarci lafiya. Ni dai a tuna da my boy please. Lokacin fita hayyacin nan. Yar buhu. Bestie, ba ki da dama ke ma. Ta furta cikin murmushi. Gulma me aka yi miki?
Dan na san abincin mafi yawancin mata kenan gulma. Sirri ne 'yan labai, wanda in maza suka gani makanciya suke, kuma ai yanzu maza sun fi mata iya gulma. Au Allah, to bari na zo na gani ko zan makanta. Ya nufota ta yi saurin miƙewa suka so mu zagaye falon. Ganin wahalar da shi take sanyi sai ya zube saman rug yana mai matse ciki. A ruɗe ta iso tare da ɗago sai ya rungume ta ya saki dariya. Ita dariyar ta sanya don ganin wayo da ya haɗa mata ya kama ta a tsanake. Mu je kai wanka sannan mu yi dinner. Okay, an gama matar arziki. Yau mijin arziki. Ta furta tana mai son kare ƙirjinta da hannunta na dama saboda kallon da ke bin su da shi sun soma isar ta. Harara cilla mata ta miƙe da sauri tana dariya. Wai nufi na ka kalli na Wai nufi na ka kalli na kuɗinka har na sadaka ma, shi yasa nake kullewa boy abincinsa tunda yanzu ya fi ƙarfin wani big man. Ina wasa da ke ko? Oh, sai dai ko zaka shafa ka ji. Cijiyar fiye yana ayyana abin da zai mata in har ta shigo hannunsa. Mu je ki min wankan, kin ji tawa? Okay, mu je baby na. Da amsa cikin kanne masa ido ɗaya. Mamakin rashin jin kunyarsa da yanzu ta rage ji yake. Sai da ta bari ya soma shiga bathroom ɗin sannan ta kulle ƙofar ta waye ta murzaki. Tana jin yana maganar da ta shigo ta yi masa banza. Sai da ta tabbatar da ya isa kammala wankan sannan ta buɗe tare da ficewa ɗakin da gudu. Yana shiryawa sai dariya yake mata domin sosai lamarin ya saka shi dariya. Ko da ya fito bata falo sai ya nufi ɗakinta ya same ta zaune tana shayar da Abrar. Zama a gefen ta ya kai hannu yana matsa masa nona. Rike masa hannu ta ya watsa mata wani kallo. Ta yi hanzarin sakar masa hannun tana tura baki. Me kika sha? Na ga sun ƙara cika da girma. Babu fa. Anya kuwa? Ko dai Ami ta haɗa miki dabarun ku da mata ne? To ka kira ta mana ka ji. No, share kawai. Amma dai haƙiƙa sun yi min kyau kamar in haɗiye su. Yanayin yadda yake yin maganar kawai ta san fitina ce ciki a ransa. Shimfiɗa Abrar ta tare da kuma tofe masa jiki da addu'a. Ta miƙe ya komar da ita. Oya, feed me. Kamar yadda kika yi wa my baby. Idanu waje take kallon sa. Baka jin ƙyanƙyami? Ta ce da shi cikin yamutse fuska. Gyaɗa kai yayi amsa, komi in dai naki ne, ba zai taɓa bani ƙyama ba. To ka bari mu yi dinner saboda yunwa nake ji yanzu. Okay, taho mu je. Kafin ta ankara har ya ɗaga ta cak, bai dire ta a ko ina ba sai saman dining. Cike da natsuwa suka kammala suka dawo falo ta kwanta saman laps nasa suna taɓa fira irin na masoya masu cike da fahimtar juna. Yaya me amfani me mahaifin barista ya yi masa? Ashe kina tune. Eh kam, Allah duk na ƙagara na ji abin da ya koya wa barista hankali. Yanzu kuwa za ki ji 'yan mata na. Ya yi maganar cikin matsa mata breast. Tura baki ta ya sauke finger nasa saman lips nata yana zagaye da shi a hankali. Limshe idanu ta yi, numfashi ya ja sannan ya soma da cewa, Allah mun gode maka da ka sanya maka fito cikin tsatso na gari. Muna kuma gode maka da ka sanya mahaifanmu suka zama masu tausayin mu tare da tsoron gamuwa da kai. Abin da ka ba su na kula da mu. Aikan mu dai alhamdulillah ta kowane fanni. Murmusawa ya ci gaba da cewa Alhaji Hudu sanyawa ya aka yi kidnapping ɗansa Barista Akil tare da neman kuɗin fansa na miliyoyin naira wanda ya san kaf abin da barista ya mallaka ba zai taɓa biya. Wanda ya san duk abin da ya mallaka ba zai biya masa. Ba zai iya biya ba. Sannan ya bar garin tare da kashe wayoyinsa saboda ko da an neme sa ba za a same sa ba. Mahaifiyarsa da antinsa tare da ƙannensa sun shiga tashin hankali mara misaltuwa. Sun buga sun buga akan su rage masu kuɗin amma sun ƙi yin hakan. Hakan nan suka haɗa duk abin da ya mallaka tare da taimakon mijin antinsa da kuma mahaifiyarsa. Suka samu suka kai masa adadin kuɗin da suka nema a lokacin da ya cika kwanaki 9 a wurinsu. Bayan ya fito ne ya samu saƙon takardar dakatarwa daga bakin aiki ba tare da an yi masa ƙwaƙƙwaran bayani ba. Ya shiga sabon tashin hankali ainun. Mahaifiyar tashi ta yi ta tausassa har ya farwala wa Allah komai. Sannan har ya fito ba su samu labarin inda babansa yake ba. Sun so ɗaga hankalinsu don tsoron kada a ce shi ma an yi kidnapping ɗinsa ne. Sai ummarsu ta daƙile tasirin hakan saboda zargin da ta ɗarsa a kanta.
A watanninsa na biyu da samun sauyin rayuwa, babu aiki, kuma duk inda yake tunanin samun abin yi, ƙofofin sun kulle. Kwatsam wani abokin aikinsa ya zo yake sanar masa cewa mahaifinsa ne ya ƙulla munafurci har aka kore sa daga aikinsa, kuma shi ne yasa aka yi kidnapping nasa. Ya so musantawa, amma da ya sanar da ummansa ta ce ta amince, shine kuma har kidnapping ɗinsa ma ta amince, duk shine zai aikata, don sai yanzu ta gano manufarsa a kanta ne ya aikata hakan, duk don ta koma zama tare da shi bayan sun rasa mai tallafa masu. A take ya soma neman babansa, ya gano shi a Lagos, kuma ko da ya koro masa bayanan zargin da yake masa, tsaf ya amsa da i shine ya shirya komai, kuma burinsa ya cika tun daga shi har an zo neman sa da sulhu. Ba tare da ya kuma masa magana ba ya dawo, kuma ummansa ta hana shi ɗaukar kowace irin mataki dan ta nusar da shi girman mahaifa da kuma illar yin sa'insa da su. Jin ya yi shiru ta fahimci ya kawo ƙarshen labarin kenan. Shi kenan ya ci bilis, zan kawai yana takama cewa shi ɗin mahaifinsa ne. Cike da takaici ta yi maganar, inda ma abin da ya fi bulus ai ya ci Samira, tunda ba zai iya kai mahaifinsa ƙara ba, ko da kuwa gaban Allah ne, in dai shi ɗin ɗa ne na gari. To mu bari mu yi masa, Allah ya saka masa. To mu bari mu yi masa, Allah ya saka masa. Ya ma saka masa, domin ina gama jin labarin na ce na bashi manaja a kamfanin ki na yin ɗanyen man gyaɗa. Hakan shi ya kamata dama yaya. Godiya nake yi. Dama Abu ya tabbatar min da ba za ki taɓa ƙin amincewa da hakan ba. Ai mutum mai cikakken imani shine wanda ke saka kairan akan sharran. Haka ne haske na. Kuma dalilin zuwar sa yi wasu Abba godiya kenan yau. To ko da muka fito ashe bai wuce ba, shi yasa kika ga yana bin mu a baya domin isa gidan ummansa. Oh Allah sarki, lalle babansa ya buɗe masa shafin koyon karatu mai wuyar fahimta. Shi ma ai Allah ya kama sa, dan yanzu haka baya gani sosai, ga ciwon ƙafafu da ke hana shi tafiya, kuma su barista sun ƙi kula da lamarinsa. Madalla da makomar azzalumi irin Alhaji Hudu. Insha Allahu mutuwar wulaƙanci zai yi fiye da yadda ya sanya aka yi wa dadina. A'a fa haske na. Ta buɗe baki kenan za ta ba su amsa, sai kuma ya kubce mata cikin kukan da ke cewa, wallahi Allah sai ya bi maka haƙƙinka daɗi, na so a ce na san ka, amma mugun can ya zama sanadin komai. Kuka fa take yi haiƙa. Asim duk ya biya ruɗe ganin ba ta da niyyar yin shiru, sai kawai ya kama ta zuwa bedroom nasa. Daga rarrashi lamarin ya canza salo, suka lula birnin lada. Ya zaci da gari ya waye za ta yi masa bore, sai ya ga komai bata ce ba, sai kawai ya soma tsokana ta. Gulmawiya ana so ana kaiwa market ko? Dama na san hakan zaka ce tunda ka samu cikar burinka, ni ko na ko oho. Gyaran murya ya rungumo ta ta gefen sa ya ce, me burinki Ummin H? So nake ka ɗaga min kafa har zuwa sadda Abrar zai ƙara girma, tunda Ami ta yi Allah ya isa in dai na planning ba za a ɗagan ba, kuma insha Allahu kwanan da zaki samu ciki sai in ga ta tsiya, wallahi ba amin ba. Ta furta cikin kai masa duka da duka hannayenta. Dariya ta bashi sosai, yayin da ita kuma haushin dariyar nasu ya kule ta. Zamantakewa mai ban sha'awa suke gudanarwa, amma fa kusan kullum sai sun hau sama akan zancen ba ta son samun ciki da wuri. Tun yana biye mata suna kwasar rigima har ya daina kula ta. In dai akan maganar ne, illa kawai da ta soma kawo ƙorafinta sai ya bijiro mata da son kasancewa da ita, ko da kuwa tana miye ba zai ɗaga mata ƙafa ba, sai ya tabbatar da ya jigata ta sannan zai ƙyale ta kuma ya yi ni tsokanar ta. Akan dole ta yi wa bakinta linzamin daina maganar, ba don taso ba, saboda fuskantar da ta burinsa ne ya ga ta samu ciki kawai don ya ga iyakarta. Watan Abrar 6 Amila ta haihu inda ta samu boy. An sha shagali mai burgewa. Yaro ya ci sunan abbansu Aliyu da Asiya, wato Mahmud suke kiransa da Amir. Kwana 2 da gama shagalin sunar Baby Amir, ita ma Asiya ta juye nata, shi ma boy ta samu. Cikin matsanancin murna Umma take cewa, ɗiyoyin albarka, sai mazaje suke ta haihuwar mana, sun ƙi ba mu kishiyoyi. To Allah ya musu albarka kamar yadda ya yi wa mahaifansu. Amin ya Allah. Ami ta amsa ita ma cike da murna. Ranar suna yaro ya ci sunar kakan mominsa wato Yusuf. Mahaifin Abu da Abba kenan, suna kiransa da Abi. Zaune Mira take a falon Ami tana gyara wa Baby Haiba sumarsa domin ta zo masu hutu. Bini-bini da sun haɗa idanu da Ami sai ta ga ta sakar mata murmushi. Tsamtai ta ce da ranta tana tunanin abin da ke faruwa. Ami ga baki ɗaya yau ke da Umma sai kallo na kuke ta yi kuna murmushi. Shin ko dai kun hango na kusa mutuwa ne? Mutuwa kuma mamana? A'a kam, Ban son jin kalmar nan yanzu. Insha Allahu sai kin haife wa yaro na ɗiyoyi 12, kuma duk kin ga aurensu da ɗiyoyinsu. Ya matse fuska ta, Ami, mu bar zancen nan kawai. Yanzu ya tuwo nake son ci, kuma ta masara, miyar kuɓewa ɗanya. Sosai Ami ta sanya dariya, Haiba da Abra suna taya ta kamar sun san dariyar da take yi. To masu saurare, a nan.